أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan masallaci na Road 1311 da ke nan Tsatsabanu Gwarinpa Abuja, a cikin darasinmu na littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na babban malami Alqadi Iyad rahimahullahu ta'ala. Darasinmu na yau shine darasi na 32 a yau a 15 kenan ko ga watan 7 Rajab kenan ko shekara ta 1445, wanda hakan ya daidai da 27 ga watan 1 shekara ta 2024 miladiya. Don ba a manta ba, muna cikin fasali na 12 inda al-Imam al-Qadi ya fara lissafa mana ɗabi'u ko kuma halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki ya ƙulla babi wanda yake bayanin al-ilmu wal ihtimal wal af, haƙuri da juriya da kuma ɗaukar cutarwa da kuma afuwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Qadi Iyad ya shiga ciki yana ta mana bayani akan wannan ɗabi'un guda uku. A ciki muka tsaya, muka samu aya muka tsaya, yau kuma za mu ci gaba da karatu dai har yanzu a cikin wannan babi ɗin da ke magana akan afuwa da yafiya da kuma juriya irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin abin da za mu faɗa. Muna roƙon shi subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ci, za mu ji. Muna roƙon shi subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a cikin ladan gaba ki ɗaya. Shafi na 104, shafi na 104. Malam ya ci gaba da cewa wa min azimi khabarihi fil afwi anhu fil afwi afwuhu an al yahudiyya allati sammathu fi sha ba'da tirafiha ala sahih min ar-riwaya. Yana daga cikin babban labarin sa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dangane da abin da ya shafi afwa da kuma yafiya, shine afuhu, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi afwa anil yahudiyya allati sammathu, daga bayahudiyan nan da ta sanya masa wato ainihin guba fishat a cikin naman akuya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata afwa ba da itirafiha, bayan ta yi itirafi, ma'ana bayan ta faɗa cewa lalle ta saka din, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata afwa ala sahihi min riwaya, bisa ingantacciyar riwaya cewa an kirawo ta ta faɗa take ta saka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata afwa. Wannan kuma ya faru lokacin da aka yi yaƙin Khaibar ko aka ci nasara akan Yahudawa, ya zama cewa manzon Allah shekara ta 7 bayan hijira kenan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da al'ummar musulmi sun ci nasara a kansu, sun zama ƙarƙashin mulkin musulunci har gonakinsu da sauransu. To ita wata Bayahudiya, wasu daga cikin Yahudawan suka kitsa mata ga abin da za ta yi, a sanya guba a ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbansa, duk wanda ya ci shikenan an gama da shi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaman an kawo masa garan baki ne, kaman tunda an yi sulhu da su, an yi abin nan da su, kamar sun daga ƙarshen musulunci. Manzon Allah bai tsammanin hakan ba, saboda haka ta sa aka gasa akuya, aka saka guba a jiki. Ta tambaya ma ta ce manzon Allah an san shi yana da son nama akuya, ina ne ya fi so a jikin nama akuya? Sai aka ce masa karfata ko cinyar gaba kenan. Sai ta yawaita guban ma a ciki. Saboda haka ta kawo aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah aka ajiye a gaban shi da sahabbai.
Aka fara ci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki loma ɗaya ta naman ya sa a bakin, yana sakawa bai haɗiye ba sai ya cire. Domin malaman sira sun ce akuyar ta ce masa ana masmuma, ni ɗin ina akwai guba a tattare da ni. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai suka ce yana daga cikin mu'jiza ta annabta akuyar a wata kissar suka kalli littattafan sira sun kawo wannan. Sai manzon Allah ya sauri ya cire kuma ya tofar, bai ma haɗiye ba sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai wani sahabi Bishir ko Bishir bin al-Bara, shi kam sai ta ce har ya ci ya kusan ƙoshi kafin ya ci, har ya riga da ya ci ya ƙara ci. Malamai suka ce nan take shi ya rasu. Bishir nan take shi ya rasu saboda wannan guba. Duk da manzo Allah sallallahu kuma ya ci inda guba ta fi ƙarfi, amma su Bishir ɗin nan take ba jima ba ya rasu. To malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa an kirawo Yahudawan, ran shi ya ɓaci, ga sahabinsa ya rasu, ga kuma shi ma an nufe shi an ci amana. Ya tara su yake musu zan tambaye ku tsakaninku da Allah, nama akuyan da kuka kawo mun a matsayin kaman abin nan na taron bako, akwai abin nan a ciki ko babu guba? Kar ku mun ƙarya. Suka ce akwai. Wa ya saka ta? Har aka gano yadda ta saka. Ita ma ta ce ai saka ta aka yi, kuma ta ce ai ta yi haka ne domin ta gane in annabi ne ta san ba zai cutar da shi ba, idan kuma ba annabi ba ne in ya mutu an huta da shi ya daina damun mutane. Ta ce abin da ya sa ta yi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce ya mata afuwa a karan farko akan hakkinsa shi na kan kansa sallallahu alaihi wasallam. Amma da ya ga sahabinsa ya rasu to ya sa kuma an yi kisasi cewa an zubar da jininta kamar yadda duk wanda ya kisa shi ma a kashe shi. Shine li'awwal mara a hakkinsa nasa da sai nufin yi masa wannan mummuna an ce ya yafe masa. To shine Alkazi Iyad ya kawo wannan bayanin a nan. In gane ma'ana shi sa ce yana daga cikin girman labarin yin afuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine afuwar da yawa wannan bayahudiya. Wannan bayahudiya wanda wato ainihin ta mishi wannan mummunan aiki da nufin wai ta halaka shi ko kuma ta raba shi da duniya. La ilaha illallah. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata afuwa a karan farko kenan, akan kanshi bai ɗauki mataki ba. Amma da sahabin ya rasu to aka ce a wata ruwayar aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa ita ma an yanke mata hukuncin kisa saboda ai ta yi kisa. Wannan shi ke nuna kenan kisa ba wai sai kai amfani da bindiga ko kai amfani da me ba da makami, a ko da guba ka sa guba wani ya ce rasu aka tabbatar kai ne, to kai ma hukuncin ka a musulunci kisa. Da dai ba mutane ba ne za su ɗauki doka, alƙalai su suke da dama su yanke wannan, a tabbatar da shaidu da komai, kai ma sai a kashe. Kada a ce ai guba ya bashi ba nufin kashe ke ba, ai guba tana kisa. Mun gane? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata afuwa in ban da wannan. Sannan ka kenan ashe ita guba tana iya kama har manyan bayan Allah. Domin sahabban annabi, sahabbai su ne manya bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, amma shi ma gashi abin ya same su yaro. Saboda haka kada duk inda kake ganin kana da shakka ko kana ganin za a iya maka cin amana, to ka ji tsoron cin abinci a wajen. Eh, ka ringa addu'a kuma ka tsoji, ko kuma abinci aka kawo kaga ka kasa nutsuwa da wannan abincin, ka daure kawai ka yi yanda za ka karkace abincin, ka yi addu'a kuma, domin Allah shine mai karewa, sannan kai ka yi abin da za ka iya. Ma'ana kada mutum ya ringa sakewa sosai, musamman a wuraren da yake ganin watakila ba shi da aminci, baya jin yana da aminci a wajen, to sai mutum ya kula sosai ya zama yana cikin taka tsantsan, saboda irin wannan abin yana iya faruwa tunda har ga annabi ma'ani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu'jiza ta tabbatar da akuyan ta yi magana sai ya bari, shi kuma sahabin kafin a hana shi ma ya riga da ya ci. Allah ya sa da ba da sahabbai da yawa ba ne suka ci da abin ya zama barna. Amma shi ma da kansa sallallahu alaihi wasallama an ce har domin shekara ta 7 bayan hijira ne abin ya faru ko, to kaga nan manzo Allah sallallahu ya ƙara shekara 3 da watanni kenan ya rasu. To an ce har ya ƙara wannan shekarun wani lokaci yakan ji alaman wannan guba. Bal ma an ce a rashin lafiyar sa sallallahu alaihi wasallam da bai tashi ba din ba, kaman gubar ita ma akwai tana da tasiri a ciki. To kaga wannan la'ananniyar mata ce mai munin aiki. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an rawaito ya mata afwa a karan fari, aka haɗa ruwayar kuma cewa da ya tabbata wannan sahabin ya rasu, ita kuma sai aka Aka wato ainihin mata hukunci kisasi kenan, an nafsa bin nafsa aka yi mata, domin suna ƙarƙashin dokan addinin musulunci, an riga da an ci su da yaƙi amma mai sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana ƙara gwada girman afuwa ɗin kenan. Wasu suna cewa ta musulunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale kuma suka ce a'a bata musulunta ba. To an dai an haɗar waya yawanci dai suna ganin cewa bata musulunta ɗin ba. Wallahu a'lam. Wa annahu haka nan yana daga cikin girman riwaya, daga cikin girman afwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu lam yu'akhidh Labid bin al-A'sam, ko bai kama Labid bin al-A'sam da laifi ba, bai sa aka kashe shi ba, bai sa aka tuhume shi ba, id saharahu, domin ya yi masa sihiri lokacin da ya masa sihiri. Labid bin al-A'sam ko ba Yahudin nan da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sihiri ko kuma sihirin ya kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sihiri ko da larabci as-sihru la shine Bahaushe ke kiransa, ko dai ce asiri, ko ya ce tsafi, ko a ce tambaya, ko a ce kaudabara, ko a ce mai, duka sunan shi dai tsafi, dukansa sihiri ne. Yana da sunaye daban-daban, kowane yare kuma za ga suna da nasu. A ce ai wani yana da kaudabara ko kuma yana da tambaya, ma'ana in ya ci bashi a wajen ka baka saka tambaye shi ba, wallahi tsafi ne. Kar ma a ce a'a wallahi addu'a ne, ai wasu abun nan ne, wasu ganyayyaki da ake, a'a malam tsafi ne kawai, kauce hanya ne. Ko a'a in dai ya zo wajen ka yi roƙon bashi ba za ka iya hana shi ba, eh tsafi ne. Ko kuma a'a yana ɓacewa, ko kuma a'a duk lokacin da aka zo gidan shi ba a samu, ko da ana bin shi bashi. Duk wannan tsafe-tsafe ne wanda suke kaucewa hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta'amuli ne da bokaye da mutane waɗanda suke masu raba mutum da imaninsa. Duk inda aka yi maganar sihiri ko tambaya ko wani boka ko wani malami da za a ce yana surkulle, duka wannan sihiri ne wanda zai raba mutum da imani. Mutum ya taƙaita da ambaton Allah, azkar da addu'a da neman kariya a wajen Allah subhanahu ta'ala da neman mutanen kirki ka ce ku taya da addu'a, duka wannan ya halatta. Amma duk wanda zai ce maka ka zo a yi kaza, a haɗa kaza da kaza, a yi kaza, wani zai ringa son ka ko za ka ringa kin wani ko kuma duk wannan sihiri. Musulmi da yake sai haɗu da Allah lafiya lau, addinin sa ya tsira, bai kamata yi mu'amala da irin waɗannan mutanen. Saboda haka sihiri akwai shi. Idan mutum ya ce babu sihiri kamar yana karanta ayoyin Allah, domin akwai su ko a kissoshin annabawa da yawa akwai Annabi Musa da sauransu. In ka kalli cikin suratul Baqara da akwai wattaba ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra. Akwai sihiri kenan. To ina faɗa ne saboda mu gane, kada wani ya ce maka ai in dai ba a ce asiri wata ba sihiri wani, a duk wani amfani da wanda ake amfani da shi a irin wannan abubuwan duka sihiri ne. Ko wani ya ce maka in ana cin abinci aka ja kwano to ya tashi, wai maganin wukan shi zai kare, sihiri ne. Ko a ce maka a in ana cin abinci in dai wani ya riga ya tashi ya ce ya koshi to shi ma ya tashi, in ya ƙara loma ɗaya to maganin wukan shi zai kare, to duka wannan sihiri ne. Ko akwai wani guru da za a sa fatan damo ko wani abu a ɗaura, duka sunan shi sihiri, duk masu sihiri ne suke. Saboda haka yan uwa sai mun kula sosai, masu sihiri suna nan da ɗabi'u. Wani zai ce maka a wallahi mu da Qur'ani muke amfani, sai a ɗauko in ka zo ka ce ga wata mata kana son ka saki da soka, ka zai aje wajen malamin da Allah ka sa ta so ni ko ba ta. Saboda haka sai ya ce a mu ba tsafi muke ayoyin Qur'ani, sai a ɗauko wa alqaitu alayka mahabbatan minni, sai a buɗe mimun din, sai a sa sunanka a sama sunanta a ƙasa, sai ka sha so 1000 ko so kaza, dole za ta so ka. Wallahi tsafi ne. Qur'ani ne aka mai da shi tsafi. Mutum yana karanta Qur'ani amma zai mutu ya dawoma a wuta saboda yana tsafi, ya rasa, ya rabu da imani, duka sunan shi sihiri. A wani abu za a tattofa a yi kaza, a za a buɗe cikin bango gidan a sa kaza a sa kaza, duka sunan shi sihiri. A je a sa a shagon shi, a je a sa a saman shagon, duka sunan shi sihiri. Saboda haka aqidan mai kyau, aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a wanda sahabbai suka karantar da al'umma akai shine akwai sihiri gaskiya ne, amma ba shi da tasiri sai in Allah ya yarda. Wa ma hum bidarrin bihi min ahadin illa bi iznillah. Ba su isa su cutar da wani da wannan sihirin ba sai da izinin Allah. Amma akwai shi, sai dai baya tasiri sai da izinin Allah. Me ya kamata mutum ya yi kare kansa shine yawaita azkar. Azkar na safe da yamma kada ya wuce ka, azkar na lokacin bacci, na shiga ban ɗaki, lokacin cin abinci, azkar na neman kariya da kai da iyalinka, karanta kul huwallahu da falaki da nasi uku uku a tofa a cikin hannu za a kwanta a shafe jiki duk inda hannun mutum zai je. Yawan neman addu'a na assalamata wal afiya daga wajen Allah, To duka wannan sai Allah ya taimake ka, in wani ya maka mummuna abu sai kaga Allah ya kare. Amma yana nan a ciki damdam, wanda baka tsammanin yana yi, zaka kuna sallah da shi kullum yana sahun gaba, amma yana sihiri. Yawanci mutanen da ba sa zuwa inda ake karatu kuma ba su yi karatu ba, abin da yake yaudarar su a sihiri shine yanda suke shedan yana shiga sai ya ringa tasiri. Masu tsafi su ce masu aya office ɗinku ana ma kaza da kaza fa, in ba kai kaza ba za ka samu promotion ba. Sai mutum ya ce ai wannan baya zuwa office ɗinmu, amma ya aka yi sani? Sai mutum ya yarda. Shedanu ne suke gaya musu, shedanu ne. To duka wannan ya kamata mutum ya ringa tambayar malamai da yake tsammanin suna tsoron Allah, saboda kada ya fada cikin irin wannan abu. Ko a zo a yi wani ana yaudaran shi ne da wuka, a ce ai mu muna maganin mu kaza ne, sai a ɗauki wuka a yanka a yanka, ba zai taɓa mutum, ko a sa wuka wuta a cikin baki. Saboda haka sai mutum ya ruɗi cewa wannan mutumin ya san abu, ko a faɗi wani abu na gaibi. Duk ba gaskiya ba ne. Idan ka ga wani yana wasa da wuka ko yana wasa da kunama, wallahi yawanci tsafi ne. Idan ko maciji, idan ka karanta ayatul kursi da ikhlas, ka karanta ayoyin ƙarshe na suratul baqara, amana rasul, da kyakkyawan ikhlas, wallahi abin sai ya sami zai kama shi. Domin yawanci aljanu ne suke taya shi, akwai agreement tsakanin su da aljanu, ka ringa mana kaza mu kuma za mu ringa maka kaza. Shi kuma aljani shedani baya son abin da za ka karanta ayatul kursi ko irin su amana rasul. Idan ka karanta da ikhlasi za su kauce shi, za shi guri sai ya daba wukar ta same shi. Wallahi na gaya maka, sai dai mutum da karanta da ikhlasi. Ko wanda yake bacewa wallahi za ka gan shi. Gashi nan ya ce gashi nan ina ganin ko mare shi ka wanka mishi mare za ka ga yana nan. Saboda haka akwai sihiri yan uwa masu albarka, sai mu ringa kula. Duk wanda ka san yana maka hasada ko kuma baya farin ciki da wani abu da kake samu, sai ƙoƙari ka ringa ɓoye mishi ni'iman da Allah yake baka, domin wannan hasadan shi za ta iya maka tasirin Allah bai kiyaye. Duk wanda ka san mugu ne, yi ƙoƙari ka ringa nisantar shi, saboda kada ya gane wani abu na ni'ima da kake da shi ya maka sihiri. Sihiri yayi yawa yan uwa a ƙasar nan tamu, yayi yawa. Malamai suna karantarwa ana kuma, amma abun ya riga da yayi yawa saboda yanda ake son duniya, kowa sai ya samu kuɗi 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 kuɗi. Akwai shi a cikin 'yan kasuwa, akwai shi a cikin 'yan boko ma'aikatan gwamnati, akwai shi a cikin 'yan siyasa, kai har da malamai ma, in dai ba na Allah ba wasu akwai sihiri a cikin. Wallahi ai wannan malamin kullum shi zai ringa yin tarawih, sai a ji a yi tsafi muryarsa shikenan, ya ringa haɗa shi da sotron shikenan, suna ganin ya tare musu guri, kullum shi ake sa ya ringa tarawih. Wallahi abun ya kai ga haka, saboda ba Allah ake nufi ba, sai wanda Allah ya kiyaye. Kun san limamin harami Ali Jabir ai shekarun baya da muna yara da ya tashi an taɓa masa sihiri sai da wata da watanni baya iya karatu, kuma an tabbatar sihiri, sai da Allah ya sa aka yi aka samu azkar aka ta karyawa sihirin ya karye tukunna murya ta sake dawo a harami, a harami ta wasu suna masa hasada. Saboda haka harkan tsafi da harkan abin nan ya wuce duk yanda muke tsammani, wallahi wallahi ya wuce, ya wuce.
Malam, malam ya zo kama a matsayin mutum wanda bai yarda da yin wannan tafarki ba.
Na'am, na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Misali a ce ka samu ofis, sai aka kawo maka gulman cewa kai wannan kujerun nan na an yi maka sihiri, kar ka yarda ka zauna.
Na'am. Eh eh. Eh.
To malam, ni ne abin yi?
Idan ya tabbata mutanen kirki ne suka yi maganar sihiri din, to a yi tambayi malamai masu tsoron Allah, akwai abubuwan da ake domin a karya sihiri, kamar yadda za mu ja kissar nan ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya tabbata kenan akwai shaida ko an ga alamun sihirin, to akwai yanda ake yi a ɓata sihiri kuma zai ɓaci. Domin duk inda aka gane inda aka yi shi, in laya ne aka saka ko wani abu aka je aka saka, aka buɗe shi aka karanta ayoyin aka ɓata shi, shikenan abin ya ɓaci, ba zai tasiri. In kuma kawai magana ne rumo ne ba a gani, mutum sai ya yi azkar iyayen da zai yi, ci gaba da aikin shi, dogara ga Allah, ba abin da ya same shi insha Allah. Amma in dai ya tabbata akwai alamu ko an ga wani abu, to shikenan sai a yi ƙoƙari a nemo inda yake, a yi ta addu'a, a tabbatar Allah ya ganar da mutane inda aka sa abu, a ɓata shi, shikenan. Wannan shine abin da ya kamata mutum ya zama kuma yawan azkar, yawan ambaton Allah.
Sai ni na ba da nawa a nan.
Na'am.
Na zo zan shiga ofis,
Na'am.
sai na tarar ana aikin da tsuntsaye.
Ka gani ko?
Eh, ta ƙoƙarin yin abin nan. To har jini jini ma yake zuba.
A kore su. Ka gani ko?
Eh, to shi ne sai aka ce min kar in zauna wannan kujera.
Harkar matsafa ne. Harkar matsafa ce.
Sai ce min kai baka san cewa ana abin nan naka ba. Suna ɗaukar ka a wannan wuri ba.
Kai kuma hankalinka a kwance.
Ni kuma hankali na kuma ne sai na zauna na yi dariya kuma.
Yawwa. Ba abin da ya same ka kuma.
Ba abin da ya same ni.
To wani ƙarfin imani ka da tauhidin ka ne ya taimake ka da ikon Allah. To haka al'amarin yake. To in ya tabbata mutum sai ƙoƙari, in kuma wani abu ne kawai mutum ya tawakkali ya yi amfani da abin da yake da Allah subhanahu wa ta'ala ka kare. Saboda ka sihiri akwai shi. Mu kula kuma kada mu fada cikin masu sihiri dan sai su raba mu da imani. Domin a shari'a musulunci masu sihirin aka kama su ko tuban su ba a karɓa, kashe su ake. Alƙali yanke musu saboda barnan da suke haifarwa a bayan kasa, barna da suke haifarwa a bayan. In ana ba da labarin sihiri sai mu kai 12 dare mu ga ba da labari iya a ƙananan shekaru na iya wanda na sani da wanda na gani da wanda na wallahi. Saboda haka sai mu kula kada mutum ya wasa da yawan azkar da tahsinat. Akwai matar da na sani a nan garin, ana kyautata da tun tsaki ne yana ta yin aure, mijinta ya aure, amma duk lokacin da ya zo kusa da ita sai ya ringa jin wari wari na fitar hankali. An yi an yi daga baya dai auren nan sai ya raba shi. Ita kuma in ta zo wajen yan uwanta ba sa jin wannan wari. To duk haka wannan kaga sihiru tafriq kenan ko sihiri domin a raba wani da wani. To duka wannan shi. Wallahi na taɓa ganin wani sihiri muna yara a Kano, akwai bishiyar kuka, babbar bishiyar kuka guda biyu manya-manya a filin ƙwallo, a kwalli wajen kwalli police station, filin ƙwallo manya-manyan kuka. Wallahi muna cikin unguwa muka ji ƙara, a ce bishiyar ne suka tsage sun zubi. Muna yara muka gudu, da yake a wajen muke bal, muka zo muka gani allurai ne sai kamar allura guda 50 an saka a nan, kamar guda an saka a nan kan kadangare an saka nan kaza, wani ne ya tsage nan bishiyoyin tare suka fashe, suka fashe daga nan bishiyar kukan nan suka halaka har yau. To kaga wannan idan wani aka yi don a halaka shi ko a raba shi da wani abu, in dai wannan abun ya kama shi mutum nan ya halaka. To haka masu sihiri haka ai sihiri a hana mutum zuwa kasuwa saboda an ga yana ciniki ko kanen ce sihiri, daga an yi maganan kasuwa sai ji baya son ma zuwa. Duk wannan wato aikin masu sihiri. To saboda haka ƴan uwa abin da yasa na tsaya nake dan faɗaɗa bayani, to manzon Allah ma da kansa an masa sihiri kuma ya kama shi saboda jarrabawa. Allah ya sanya jarrabawa domin a nuna mana sihiri gaskiya ne. To shine alqadi ya dake cewa annahu lam yu'aqid Labid bin al-Asam, bai yi wani hukunci ba ga Labid bin al-Asam in sahara lokacin da ya masa sihiri, wannan ba Yahuda. Wannan kuma ya faru manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Labid ya masa sihiri saboda hasada, ba Yahude ne kuma kafiri, Allah kuma bai masa ma ni'ima da ya musulunta a kafircin sai mutu. Ya masa sihiri. Nana Aisha take ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai a ringa riya masa ya kusanci iyalinsa alhalin bai kusanta ba, sai a ringa riya masa kaza ya faru alhalin bai faru ba saboda sihirin ya kama shi manzon Allah. Amma dai bai taba annabtansa ba, bai taba abin da ake masa wahayi ba sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce watanni yayi yana ta addu'a, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bacci sai ga mutane guda biyu sun zo, ɗaya ya tsaya a kusa da kansa, ɗaya kuma a wajen kafan. Na wajen kafan sai yake tambayar na wajen kan me ya samu wannan bawan Allah, sai ya ce ai sihiri aka masa matbub. Waye masa sihirin? Sai ce Labid bin al-Asam. A ina? A cikin rijiya kaza, an daure a cikin kulle-kulle guda 11 ko 12, aka sa a cikin kururruman rijiya aka danne da wani dutse. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farka. Malaka Jibril ya zo yana masa ruqya, bismillah min kulli shay'in yuzika wa min kaza wa min kaza, wannan addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Ali bin Abi Talib a wata ruwayar Ali bin Abi Talib da ko Usama ne, mutum uku dai, aka je aka kwarfe rijiyar, an san kwarfewa, aka kwarfe ruwan, ruwan ma ya jirkita kamar abun lalle saboda yanayin tasirin wannan mummunan sihiri. Aka ɗaga dutsen kuma aka ɗauko layin da sauransu da suna kukkulla su kulle daban-daban har 10 ko 12 ne aka zo da aka buɗe aka ɓata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka saukan masa da Falaki da Nasi, ya ringa karantawa. Da ya karanta aya ƙarshe a Nasi kawai shikenan sai ya ji kaman irin kaman zarar ne abin nan ya warke, duk abin da yake ji ya daina sallallahu alaihi wasallam. Ka duba wahalar. To daga nan aka gane kenan Falaki da Nasi suna da tasiri wajen wato ainihin ɓata sihiri, suna da tasiri wajen kuma Allah ya baka kariya daga sihiri. Shi yasa in muka lura akwai su a cikin azkar na bayan sallolin farilla gaba ki ɗaya, akwai su a azkar na safe da na yamma, akwai su a azkar na bacci, Falaki da Nasi in muka lura. Saboda haka kuma saboda kuma surori ne wanda ba su da wahalan haddace. Saboda haka kada mutum ya yi wasa da waɗannan surori Mutum kuma ya ringa yawan tofa su a jikin hannunsa da bacci, da kulwala da falak nasu sau uku uku ya tofa, ya ringa shafa iya inda duk hannunsa zai ji a jikin. Haka ayatul kursi. Saboda haka wannan to shine sahabbai suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka bari mu kamo shi mu sare kan. Manzo Allah sai ku ƙyale shi tunda na warke. Ba zan ta da wani abu tunda na warke, ku ƙyale shi. Aka ƙyale shi kuma. Haka dai ya mutu a kafirin sa ya tafi a wulakanci, amma dai an gane shi wannan abu Labid bin al-As. To shine aka saukar da waɗannan surorin. Muka lura za gan su duk a surorin nan akwai su a duk wani abu da ya shafi ruqya da sauransu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda afuwa irin tasa bai yi wannan bai hudin komai ba. To kaga wannan kaiwa matuƙa kenan wajen yafiya. Mutumin da ya nemi rayuwarka, da ya nemi ma ya sa ka salwanta ko ka samu damuwa, amma ka gane kuma ka rabu da shi. Wannan afuwa kenan, ƙarshen kaiwa afuwa kenan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Qadi yake cewa qad ulima bihi, kuma an sanar da shi cewa shine wa uhiya ilayhi, an masa wahayi bi sharhi amrihi, da sharhin al'amarin wannan bai hudi, amma bai masa kenan. Kai wala ataba alai, ko zargin sa ma bai ce masa me yasa kai mun kaza ba. Fadlan am mu'aqabati, ballantana ma yasa a masa uquba ko a masa wani haddi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi wannan ba. To kaga wannan kaiwa matuƙa kenan wajen afuwa da kuma wato ainihin yafiya. Saboda haka shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu ɗaukakan da babu wanda ya taɓa samun irin. Duk ɗan adam kaga ya samu ɗaukaka ko ta ilimi ko ta dukiya ko ta wajen aiki, to kar ka tona abubuwan da ya goyin su inda yanda aka yi zo wannan gurin, ba wai kai a dare ɗaya je wajen. Abubuwan da suka faru suna da yawa, hasadan jama'a da kaza da kaza da maganganu, ya dai jure har kuma Allah ya kai shi inda ya kai. Na'am. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yi masa wani abu. Wa kadhalik in ji alqadi yake haka nan ma lam yu'akhid Abdullah bin Ubay bin Salul, bai taba kama Abdullah bin Ubay ba. Kun san shi da shugaban munafikai ko? Abdullah bin Ubay bin Salul duk barnan da yayi da batancin da ya ringa yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zuga da ya ringa yi wa wasu sahabbai masu abin nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba masa komai ba ko da wasa. Abdullah bin shugaban munafikai, shi wannan shugabancin nasa shine mafi munin shugabanci, domin shine shugaba a cikin munafikai masu wutar su ta fi ta kafirai ma, to shine shugaban su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba ma zargin sa wa atba'u da makamancin sa min almunafiqin, daga cikin munafikai bai taba kama su ba, bi azimi ma nukila anhu, da girman abin da aka ciro daga gare su fi jihati a ɓangaren sa, qaulan ko dai na magana, wa filan ko na aiki, ko abin da suka faɗa akan shi, ai kaza ne, ai kaza ne. Sabon su shine kaza, su je cikin gari su ta yaɗa rumu, har suka cutar da shi a hakkin iyalinsa, duk dai su ne na Aisha. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai komai ba, ko a aikace a tafi yaƙi su zuga wasu su dawo. Allazina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u fakhshawhum, ko duk aikin su ne. Fa zadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Duk wannan cutarwar su ne, duk aikin su ne. A haɗa baki da su da Yahudawa da kafirai da Qurayshawa don a cutar da manzon Allah, duk aikin su ne. Manzon Allah ya shirin fita yaƙi su sauri su sanarwa da mutane, duk aikin su ne. Duk motsinsa suna gani suna sanarwa, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam komai ba. Bal ma Abdullahi bin Ubay bin Salul da ya rasu, akwai ɗansa bawan Allah Abdullahi, shi kuma mutumin kirki ne, ya zo ya roƙi manzon Allah, dan Allah ka bani abin da sallallahu alaihi wasallam, ka bani mayafinka je in lulluɓe, wai ko da Allah zai masa rana. Manzon Allah ya ba shi, ya ce ka taimaka ka zo ka mishi sallah ya Rasulullah. Sai da Umar ya riƙe jikin Annabi, ya Rasulullah, ka san shugaban munafiki ne kuma za ka mishi sallah, dan Allah ka riƙe. Manzon Allah ya riƙe mishi sallah, ya je ya mishi sallah. Daga nan ma aka saukar da ayar ta yi muwafaqa da abin da Sayyidina Umar yake, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Ya Rasulullah, kada ka sake yin sallah akan wani ɗaya daga cikin munafikai da ya rasu har abada, kar ma ka je ka tsaya akan kabarin. Inna muka faru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Sun kafirce wa Allah kuma sun mutu suna kafirai ko suna fasikai. To daga nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daina yi musu sallah. Amma da in suka mutu yana musu sallah, amma sallah ba za ta musu amfani ba, ba za ta yi. Manzon Allah ya maka sallah kuma ba ta maka amfani ba, ai munin abin ya ɓaci, ba za ta musu. Wannan mahaifin da aka sami kuma ba zai mishi amfani ba, saboda ba shi da imani, ya kudurce kafirci a zuciya, yana bayyana musulunci a fili. Wannan shine munafurci. Bayan da ake faɗan munafurci da Hausa ba ko da Fulatanci a cewa ne munafiki ne saboda yana ɗaukan magana a nan yaji, a'a, wannan annamimanci sunan shi, ba sunan shi munafurci. Ko kuma a ce munafurci ƙarami, Amma wancan babban munafurcin kenan. Kuma ko yanzu akwai wanda in aka yi ɗabi'a sa to yana layin sa Abdullahi bin Ubay bin Salul. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai musu komai ba, balma Allah ya taɓa ce masa a cikin suratul Tauba, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, ko ka nema musu gafara ko kar ka nema musu. In tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allah, da zaka nema musu gafara su 70 har abada Allah ba zai musu gafara ba. Manzon Allah ya ce da na san in na musu istighfari sama da su 70 Allah zai karɓa da na musu. Ka duba saboda tausayi irin nashi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba su gani ba, saboda haka suna nan aka ringa bayyana su, aka san su, har an san ma adadin munafukai maza, an san adadin munafukai mata, duk da dai ba a ringa bayyana sunayen su. Abdullahi bin Abbas yake cewa daga cikin munafukai akwai mutum 300 maza, a cikin mata ko kuma akwai 170. To amma dai ba a ringa bayyana sunayen su ba, amma an san su saboda yanayin su ayyukan. Shi yasa Sayyidina Umar yake tambayan sahabin Annabi, in ba na wanta Huzaifa, abokin sirrin Annabi ko, yake ce masa ka taba jin manzon Allah lissafa na munafikai? Yace a ban taba jin ba, amma bayan kai babu wanda zan taba ba irin wannan amsa, ma'ana kada wanda ma ya sake irin wannan tambaya. Kalli Sayyidina Umar. To kaga duk waɗannan mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai musu komai ba, ba a same shi ya ƙyale su, ya bar su da Allah subhanahu wataala, har aka zo aka haramta musu cewa ko sun bi shi jihadi ma ba shi da amfani, ko sun bi shi duk aka haramta su duk.
An ce ya kai rasuwa ma sai yana Umar yana tambaya.
Na'am.
Huzaifa yana wurin abin ne sai Huzaifa yana wurin sai halarta.
Eh, haka ne. Yawwa, to wannan mutum ba munafiki ba nan da ya rasu.
Sai ba munafiki ba.
Haka ne. Sai jina Umar yana da tsanani akan wannan abu, saboda shi zai fasahi sirrin Rasulullah, shi kuma ba zai bayyana sirrin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka bal qala liman ashara bi qatl ba'dihim, ba ma haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi nuni ga wanda ya ce a kashe su daga cikin munafikai, ya ce da su la, ba za mu kashe su ba, li alla yutahaddas, kada a zo a ringa magana a duniya anna Muhammadan yaqtulu ashabahu, cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai ya fara kashe masa sahabbai. Domin abokanan gaba ba su iya gane wannan munafiki ba ne, kawai cewa za a yi wanda suka musulunta ma tare da shi ga sunan ya fara kashe. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya baro duka wannan hadisai ne, kistosi ne da suka tabbata a cikin ingantattun hadisai, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ringa afuwa ga munafikai. Ka duba abubuwan da suka ringa musu, amma bai taba musu komai ba, ya bar su da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Anas radiyallahu anhu kuntu ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallama wa alaihi burdun ghalizul hashiya. Yace Anas dan Malik ya ce na kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kayan da ke jikinsa akwai wani burdun, wani mayafi ghalizul hashiya, wanda wato ainihin abin nan ɗin shi, kalmasan shi yake da kauri. Alhashiya kalmasan abin nan ɗin yake da kauri. Saboda haka muna tafiya, fajabazahu arabiyun, sai wani balarabe ya zo ya ja wannan mayafin birda'i da wannan mayafin manzon Allah, jabbatan wani shadida, wani ja mai tsanani, hatta asfarat hashiyatul bardi, har sai da wannan abin nan ɗin na mayafin yayi alama fi safati atiki a jikin wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar riga kaya na jikinka sai a jashi, sai da yayi alama a jikin wuyan manzon Allah, wuyan manzon Allah. La ilaha illallah. Balaraban kauye ba su san abin nan ba, haka suke laraban kauye, saboda jafa'i da wauta da sanin rashin sanin darajar mutum. ثم قال sannan bai tsaya nan bai ce ya Muhammad, kai bai ce ya Rasulullah. In ka ji an ce ya Muhammad to kai ma ka san balaraban kauye ne, domin sahabbai ba sa faɗa sai su ya Rasulullah. Ihmil li ala ba'irayya hadaini min malillahi alladhi indak, kai mun lodi akan raƙuman nan nawa guda biyu daga dukiyan Allah da ke wajenka, ma'ana dukiyan baitul mal da ke wajenka, to ka cika mun raƙuman nan nawa guda biyu musu kaya in tafi da shi gida. Kalli iko da rashin ladabi. Fa innaka la tahmilu li min malika, domin abin da zaka bani ba dukiyanka ba ne ya Rasulullah, wala min mali abika, wai ba dukiyan iyayenka ba ne. Kalli rashin kuɗi. Kaga wannan ƙarshen cutarwa ke. Fasakata, kamar yanzu ne zai samu wani gwamna ko wani shugaban ƙasa ya masa haka. Fasakata annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shiru. Kuma qala, sai sannan ya ce almalu malullahi, lalle dukiyar nan kan da take karkashi na baitul mal, lalle dukiyar Allah, wa ana abdu, ni kuma bawan Allah. Kuma qala, sannan sai manzon Allah ya ce wa yuqadu minka ya arabi ma fa'alta bi, abin da ka mun na ka ja mun tufafi har iya alama a jikina, to za a ɗauki mataki akan ya kai balaraban ƙauye. Qala, sai balaraban ya ce la, ya ce a'a, ba za a ɗauki mataki akan. Qala, sai manzon Allah ya ce lima, saboda ne?
Kala, sai balarabin kauye ce, li annaka la tukafi'u bis sayyi'ati sayyi'a, kuma ai na san kai baka saka mummuna da mummuna. Inji balarabin kauye. Na san ai ya Rasulullah ba za ka iya ɗaukar mutum baka saka mummuna da mummuna. Fa dhahika annabi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dariya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma amara, sannan sai ba da umarni an yuhmala lahu ala ba'irin sha'ir, raƙuminsa na farkon ya ce a ɗaura masa alkama, wa ala al-akhar tamrun, ɗayan kuma a mishi kayan dabino. Abincin da zai je yi watanni yana aka ce gashi na abin da kake so da an baka tafi, sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan a ƙarshen kaiwa wajen yin afuwa kenan. Mutum shine shugaban duk duniya gaba ɗaya, balma babu wanda ya kai shi daraja. Duk wani mutum da yake da matsayi manzon Allah yana gaba da shi, amma aka zo aka masa haka kuma har abin ya kare har yayi dariya. Sannan abin da mutum ya roƙa aka ɗauka aka bashi, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan kissa tana koya mana haƙuri da kuma juriya, musamman idan mutum ya zama shugaba. Idan ka shugaba ne a wuri to sai ka yi haƙuri, don wanda kake shugabanta ba kowa ba ne yake son ka. Zaka samu wasu mutane suna ƙaunar ka, amma da yawa zaka samu kuma ba ƙaunar ka suke. To sai mutum ya yi haƙuri, dole kai expecting cutarwa, sai mutum ya zama mai haƙuri. To a haka zai iya yin shugabanci. Wanda kake shugabanta ko ya cutar da kai, ka haƙura ka ƙyale shi, duk da kana da daman ka karama, to wata ran zai zo kuma ya ringa jin kunya. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka bashi duk abin da yake so din kuma yake. Qalat Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha Allah ya kara mata yarda take cewa ma ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ban taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muntasiran, wai yana ɗaukan mataki min mazlamatin zulimaha qattu, dan wani zalunci da aka zalunce shi da ɗaya ban taba gani ba. Wani ya zalunce shi sai bari ya rama ko ya sa a rama miki ko a kawo mutum akan hakkin kansa, bai taba ba. Ma lam takun hurmatun min maharimillah, ma damar dai ba wata alfarma ce ta daga cikin hurumi na hurumin Allah ba, daga abin da Allah ya haramta ba ne aka keta. To in wannan ne kam to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin shiru, sai ya tsaya an tabbatar da cewa an yi abin da shi shine daidai. Ta cewa ma daraba bi yadihi shay'an qat, bai taba dukan wani abu da hannunsa ba tun da yake da ɗaya injina ba ta taba ganin ya amfani da hannunsa ya daki wani ko yaro ko wani mutum ko wata dabba, ba ta taba gani bai taba ba injina na Aisha, ba ta taba gani ba, ba ta taba jin an faɗa ba wanda suka girme ta daga cikin wanda suke mu'amala da shi. Illa an yi jahida fi sabilillah, sai dai jihadi. A jihadi yana amfani da takobinsa saboda abokanan gaba, sallallahu alaihi wasallam. Wa ma daraba khadiman, bai taba dukan wani mai masa hidima ba, wala imra'atan, ko wata mace daga cikin matansa. Mata ya hada su sama da 10 ko daga har da kuyanga. To kaga mace ɗaya ma aka kare da ita ko kowa da ya san halin iyayenmu mata. To manzon Allah bai taɓa dukan ko ɗaya daga cikin. Ya kake tsammani in ka haɗa mata huɗu ma a yanzu? Ai in baka yi duka ba dai zaka raba faɗan ba isa a misali, ko wata ran a hankaɗa ka ba in cewa. To amma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba taɓa samun ya haka, ko kuma ya daki wata mace ko ya ɓata ko ya faɗi mata mummunan kalma, sai dai ko jihadi, sallallahu alaihi wasallam, in jina na Aisha. Kaga mai hidima kuma wata ran zai ɓata maka wani, wataƙila direban ka ne, ni abu ka ce malam na kore ka tafi ba ni kulli na, saboda ranka ya ɓaci. Manzo Allah bai taɓa koran wani ba cikin masa hidima kamar Anas, kuma Abdullahi bin Abbas da sauran da suka masa hidima, bai taɓa musu faɗa ba. Anas ya ce na masa hidima shekara 10, bai taɓa ce min me yasa kai kaza ba saboda ban yi ba, bai taɓa ce min me yasa ba kai kaza ba saboda na yi misali, bai taɓa ba. Yace ko abinci zan kawo masa sai ya zube, sai ya ce mu ai dama komai yana da ajali, shi ma ajalin abincin ne yanzu. Anas bin Malik ya faɗa. Domin mu'amala da khadim wanda ba wai ɗanka ba ne kuma kana watakila biyan shi kake, akwai wahala, ko mai tuƙi ko mai maka aikin security, a ce kuma ka yi shekara 10 da shi baka taɓa zagin shi ba, baka taɓa marin shi ba, baka taɓa deduction ɗin ɗan allowance ɗinsa ba, baka taɓa kai, dole shi ma zai ba da mamaki, zai ba da labari. Abu ne mai wahala. To amma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan wani abu ne normal a wajen shi sallallahu alaihi wasallam. To kaga duka wannan Alqadi Iyad yana kawo mana ruwayoyi ne da suke bayani akan irin yafiya da afuwa da kuma juriya, duka abu ukun da ya kulla babi akan su duka suna cikin abin da muke ta karantawa din. Wajiya ilaihi bi rajulin, an zo masa da wani mutum, faqila aka ce da shi hadha arada an yaqtulak, ga wannan fa yana ta shirin yana so ya kashe ka ya Rasulullah. Faqala lahu mutum an zo da shi fa a hannu, manzo Allah ce ku tafi. Faqala lahu an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi lan tura lan tura, kwantar da hankali, kwantar da hankali, kar ka ji tsoro, ba wani abin tsoro, ka ji ma'anar lan tura lan tura, babu wanda zai tsorata ka, ba abin da zai same ka. Wa huwa walau aradta zalik, ko da kai nufin ka kashe ni din, lam tusallat alayya, ba za a baka iko a kaina ba.
Saboda haka ku kwantar da hankali kuma sai Allah bai masa komai ba, bai ce aje aje shi a cikin prison ba, a aje a manta da shi ba, a aje a bashi masa alluran guba ba, a aika masa wasiƙa mai bam a ciki, duk bai taɓa yi, kawai ya ce a ƙyale sallallahu alaihi wa sallam. Duka wannan bayanai ne da suke gwada yafiya irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Muna da lokaci ko? Waja'ahu Zaid ibn Sa'na'a, wani da ake cewa masa Zaid ibn Sa'na'a Bayahude ne, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qabla Islami, kafin ya musulunta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi rance a wajensa, bashi na kuɗi. Manzon Allah yana karɓan bashi. Ya taqadahu dainan alaihi, yana so ya biya shi bashin da yake bin sa. Manzon Allah yana cin bashi sallallahu alaihi wasallam. Fajabada thawbahu an mankibihi, sai ya ja tufafin manzon Allah har tufafin ya sauka, abin nan ɗinsa, mayafinsa har ya sauka daga barin kan kafaɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma bai hude a nan, shi kuma wannan ba wai kauyanci ba ne, wulakanci. Amma dai Allah ma ya taimake shi ya musulunta daga baya. Shikenan wa akhadha bi majami'i niyabihi wa aghlaza lahu, ya riƙe abin nan ɗin tufafinsa, ya ga masa maganganu masu zafi. Daga ciki sun makale ce da shi, innakum ya bani Abdul Muttalib, ya ku ayan Abdul Muttalib, ka duba kabilan gaba ɗaya, mutulun ku masu taurin bashi. An ce mutul shine mutane masu taurin bashi, domin akwai wani hadisi manzo sai cewa menene matsalul gani zulmun, ko taurin bashin mawadaci zalunci, ma'ana kana da wadatar da zaka iya biyan bashi amma ka ki biya, wannan zalunci. To jami'in sa shine mutul. Ya ko bani Abdul Muttalib, duk sai zagi dangin annabi gaba ɗaya, ce ku kuna da taurin bashi. Fantaharahu Umar, Sayyidina Umar sai ya kyare shi, ya mishi tsawa, wa saddada lahu fil qawl, ya tsananta masa magana. Ai da Sayyidina Umar in yana nan baya bari, ya kyare shi, ya tsorata shi, sai da bai hudan ne ya tsorata, domin sun san waye Sayyidina Umar. Ya tsananta masa magana, ya kyare shi, sai da ya tsorata. Wan nabi sallallahu alaihi wasallam ya tabassam, shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi yana murmushi, manzo Allah sai yana murmushi, Sayyidina Umar yana faɗa, manzo Allah yana murmushi. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ana wa huwa kunna ila ghairi hadha minka ahwaj ya Umar, ya kai Umar, da ni da wannan mai bina bashi din mun kasance mun fi buƙatan fiye da wannan a wajen, ma'ana shi ba faɗa ya kamata kai masa ba, ni kuma ba shiru ya kamata kai mun. Abin da ya kamata kai ta'amuru ne bi husnil qada, ni ka umarce ni in biya bashi da kyau, wa ta'amuru bi husnil taqadi, shi kuma ka ce masa ya kyautata yanayin tambayan bashi. Shine nasihan da ya kamata kai mana. Manzon Allah kamar ya gwale Sayyidina Umar ne, ya ce ni da shi ga abin da nasihan da ya kamata, ba faɗa ya kamata ka masa ba, ni kuma ka mun shiru, a ni ka umarce ni na biya bashi da kyautayi, shi kuma ya tambayi bashi da kyautayi. Ka kenan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda ake bi bashi ya kyautata, mai bin bashi ma ya kyautata. Wai dan mutum kana bin shi bashi, wannan baya halatta maka mutunci, baya halatta maka duk kanka faɗa a wannan kashi da cikin mutunci. Ran da ya biya ka bashin kuma cin namansa da kai ta yaɗa shin kuma ya za ka yi? Inda ya ce maka bai nan a rubuce wallahi. Saboda haka baya halatta maka mutuncin mutum dan yana bin ka bashi. Wani kuma yana biyan bashi, da na bi shi ma bashi ba da aka wata kaza ya biya mini, haba sai haƙuri mana ma. Mun gane? Sannan shi kuma wanda ake bin sa bashi shi ma kuma yayi ƙoƙari ya kyautata, idan ya samu ya biya, idan kuma lokacin biyan bashin yayi bai samu ba, ya samu mai bashin ya ce yau muke da ke zan biya ka amma ban samu kuɗin, dan Allah ka yi haƙuri ka ƙara mun kwana biyu. To shi wanda yake bin ka bashin zai ga ka damu da wannan haƙƙin, zai ga kuma mutuncin ka sosai, kai ɗin mutum ne wanda yake mai kima, sai ya ƙara ma. To ka kai ka kyautata, shi ma ya kyautata. Wa alaikum salam.
Na ke da maganar da mutane suke cewa ana idan mutum ya kasance a zalimi kamar yana karɓan bashin ba da niyyar biya ba.
Eh.
Shi wannan wannan sai da aka ce idan mutum na zalimi ne in ya shigo al'umma ana iya bayyana shi.
Eh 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 eh. Eh, ba laifi wannan babu laifi. In ka zo yana sai ba wani bashi ka hana wancan din, sai in ka bashi ba zai biya ka, wannan ba kai laifi ba, laifi ba ne. Saboda haka sun maqal, sannan sai manzo Allah ya ce laqad baqiya min ajalihi thalath, ya ce ai saura kwana uku ma ajalin bashin nashi ne, yayi gaggawa da inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai masa komai ba. Wa amara Umar, ya umarci Sayyidina Umar ya qadihi ma law, ya ce Sayyidina Umar ya je biya shi kuɗin nashi, wa yaziduhu 20 sa'an, ya ƙara masa sa'i 20 lima rawa'ahu, saboda yanda Sayyidina Umar ya tsorata shi. Yace Sayyidina Umar ka je ka biya shi kuɗin shi, sannan ka ƙara miki sa'i 20, ma'ana kwano 20 na shinkafa, misalin shinkafa, saboda ka tsorata shi. Ka duba dan dai a yardar da mutum, domin Sayyidina Umar ya tsorata shi, ya tsorata sosai ba Yahuda. Sai manzon Allah ya ce a biya shi kuɗin shi kuma a ƙara masa sa'i 20. La ilaha illallah.
Menene natija? Fa kana sababa Islami, wannan sai zama dalilin musulunta. Da Yahuda sai musulunta. Kaga wannan shi yayi sa'a sai musulunta. Dan Yahuda da suka musulunta ɗaiɗai ku ne sai musulunta. Ka duba kyakkyawan mu'amala da yafiya ya sa ya musulunta. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma abin da yake so kenan. Wa zalika abin da ya sa ya musulunta annahu kana yaqul, ya kasance yana cewa ma baqiya min alamatin nubuwati shay'un, duk wasu alamomi na annabta, tunda Yahuda suna da ilimi, duk wasu alamomi na annabta ba su ragu ba, abin da ya rage ba mu gani ba, duk na gansu, illa wa qad arabtuha, sai ba ce na gansu fi waje Muhammadin, a fuskar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk na gansu inji bai Yahuda. Illa sanatayn, sai dai guda biyu, lam ukhbiruhuma, wa su kan ba wato ainihin ban ba da labari akan su. Yasbiqu hilmuhu jaluhu, na ɗaya kenan, ma'ana haƙurinsa yana mamaye duk abin da za a yi masa na jahilci ko wauta. Wala taziduhu shiddatul jali, tsananin wauta ba abin da yake ƙara masa illa hilman, sai dai ne sai dai wato ainihin haƙuri. Fa akbartuhu bi hadha, na bashi labari akan wannan, ya ga manzon Allah wannan abun, ya gwada shi fa wajadtuhu kama wasifa, kuma ya na same shi kamar yadda aka siffanta a cikin at-taura. Ya gwada manzon Allah ya zo ya ja mayafinsa ya yi komai, manzon Allah bai masa komai ba, bal ma ya ce a biya shi bashin shi da ajarin bashin bai yi ba, sannan kuma ya me ya ce a ƙara masa saboda an tsorata shi, kai ai an ƙure shi, saboda haka sai musulmi. A cikin nan a cikin wannan kissan za mu gane kenan ya halatta ka biya bashi kafin lokacin ne in ka samu. Ko misali idan kwana 10 kuke da mutum, a kwana 5 sai ka samu, kira shi duka ce na samu gashi, shikenan ya halatta. Ya halatta kamar yadda aka yi wannan mutum kenan. Saboda haka lokaci ina jin lokacin kina sallah yayi ko? Ko? Yayi ko? To bari mu tsaya a nan, duk da muna tsakiyar karatu ba da ma sai mu tsaya a nan. Alƙadi zai magana akan cewa bai hadisai da karatuttuka da suke bayani akan afuwa da yafiya irin na manzo Allah suna da yawa, sun fi ƙarfin ya kawo su a littafin nan nashi. Zai faɗi wannan insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda muke kuskure kuma saboda ƙarancin ilimi ko bincike Allah ka yafe mana, kada kama mu da shi, Allah ka haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya. Ya Allah muna roƙonka ka ba mu ikon koyi da wannan bawa naka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ba mu ikon koyi da shi a cikin ibadan mu da mu'amalan mu da dukkanin rayuwar mu. Ya Allah ka tashe mu a cikin bayinka wanda suka rayu akan sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka sanya albarka a cikin rayuwar mu, Allah ka sa albarka a cikin zuri'o'in mu, ya Allah ka sa albarka a cikin sana'o'in mu, Allah ka sa albarka a cikin ayyukan mu, ya Allah ka sanya albarka a cikin dukkanin al'amuran mu. Allah da abin da yake tsorata mu ko yake ba mu wahala, Allah muna roƙonka Allah ka sauke mana, Allah ka sauke mana. Allah muna roƙonka Allah muna kaskantar da kai a gare ka, ya Allah kai ne mai ƙarfi, Allah mu masu rauni ne, ya Allah abin da yake damun mu na insecurity a wannan ƙasa ta mu, musamman na yanki namu, ya Allah muna roƙonka Allah ka sauke mana, Allah ka kawo mana sauƙin sa. Allah duk masu nufin wannan yanki namu da mummunan aiki Allah ka mana magani, Allah ka mana magani, Allah ka zauna da mu lafiya, Allah ka zauna da mu lafiya, Allah ka riko da hannun shugabannin mu zuwa ga abin da yake zama maslaha. Allah mu ka tabbatar da mu a bisa yi maka da'a. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.